Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci masu sauraron mu. Idan ba ku manta ba, har yanzu dai muna karanto muku littafin nan na Hauwa Kulu Umar Lida. Ku dai kar ku manta ku ci gaba da mana comment, like, sharing isuwa group group ɗinku na WhatsApp. Haka zalika subscribe da danna alamar ƙararrawa shine zai ƙara ƙarfafa mana gwiwa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hauwa Umar Lida, babi na 5. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muke ce muku. Cikin ɗaga murya Nadiya ta ce wa Ashraf, "Sai me Ashraf, ka fito fili ka ce min aure kake nema, ka daina kwana-kwana. Wallahi in har ina numfashi Ashraf, babu kai babu wata mace. Babu wata mace da za ta zauna da kai bayan ni. Bayan ni ma zaman haƙuri nake yi da kai?" Nan ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora da ikon Allah. Bai jira me za ta ƙara ce mai bai kashe wayar. Dole ne zai tauna aya don tsakuwa ta ji tsoro, amma wa zai aura? Wace ce za ta iya riƙe mai sirrinsa? Wacce mace ce za ta iya yin daidai da ra'ayinsa? Turo ƙofar ofis ɗinsa aka yi aka shigo, da sauri ya dawo hayyacinsa ya ɗago ya ce, "Wa alaika salam Jafar." Zama Jafar ya ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya ya kalle shi ya ce masa, "Abokina, lafiya na ga ka lula duniyar tunani? Ko dai har nauyin ƙasan ne ya fara hawa kanka da yawa haka ka fara tunani?" Dan murmushi Ashraf ya, Jafar baya rabo da abin dariya. Gyara zaman sai ya ce masa, "Ina fayil ɗin?" Miƙo mai fayil ɗin Jafar ya buɗe waye kana ya ce masa, "Waɗannan sunayen menene amfanin su?" Gyara zamansa Jafar ya sosai ya kalli Ashraf ya ce masa, "Shugaban jam'iyya ne ya bani ya ce sunayen waɗanda zaka bawa kwangila ne in Allah ya bamu nasara. Wai sun yi hidima da jam'iyya sosai." Ashraf ne ya jingina bayansa da jikin kujera ya ja tsaki ya ajiye fayil ɗin ya ce masa, "Wace hidima ba cancanta za a duba ba? Ina cewa Sani Mai Dala shine wanda EFCC ta kama tana zarginsa da amsar kuɗaɗe ba tare da yayi aikin da aka bashi ba. Wanda kuma shine tsohon shugaban jam'iyyar adawa ta NBB shine ya dawo tafiyar nan saboda sun ƙi su bashi wasu kuɗaɗe, ba haka ba ne?" Dafa kai Jabir ya ɗago ya kalle shi kana ya ce masa, "Wannan haka yake. Wa mai isa 'yan kwanakin nan mara gurbi suke yawan shigowa jam'iyyar nan ne? Anya ba kura bace da fatar akuya ba? Iya Ashraf, kai ya kake ganin al'amarin nan?" Dan Jim Ashraf ya ɗago ya kalli Jafar ya ce masa, "Wataƙila ka san haka suke in suka ga mulki yana neman ƙarewa. Sai su koma jam'iyya mai ci. Ni dai wallahi cancanta zan bi. Duk wanda na bincika na ga ya taɓa yin sama da dukiyar al'umma ba zan yi tafiyan nan da shi ba. Sai dai su yi abin da za su yi. A ce duk azzalumai ne suka taru suke mulki babu mai son al'umma? Ha ba wannan abin da me yayi kama." Ajiyar numfashi Jafar ya sauke ya ce masa, "Haka ne, Allah dai ya wadatar da mu. Yanzu kenan ba za ka saka hannu a fayil ɗin nan ba?" Dafa kansa Ashraf ya ce masa, "Jafar, kamar ba da Hausa ne maka wannan bayanin ba? Ka ce mai na ajiye zan duba shi daga baya." Dariya Jafar ya yi mai kana ya tashi ya fita. Ashraf ɗin shi ma ɗaukar makullin motar ya tare da briefcase ɗinsa ya fito cikin nutsuwa yake takawa. Wanda bai sani ba zato zai yi ɗan ɗingisa kafar da yake yi gayu ne. Duk inda kyau yake ya kai. Cikar haiba da kamala su ne suka fi suka mai da shi wani irin nagartaccen mutum mai ilimi. Hutu da jin daɗi ne ya sa idan ka kalli fatarsa sai ka ga tamkar ka fasa jini ya fito. Babu macen da za ta gansa ta ɗauke idanuwanta a kansa. Shi yasa mata da yawa suke dilmiyewa cikin kogin sansa. Kallo ɗaya za ka yi mai kasan a cikin maza sunansa mazaje. Da sauri John ya karɓe jakar hannunsa buɗe mai ƙofar motar ya gurin mai zaman banza ya shiga. Zagayowa direban ya shiga ya fara tuƙi a hankali yake tafiya har suka bar katafaren asibitin nasa. Kai tsaye hanyar Geza suka nufa. Jaridar Ciki da Gaskiya Daily News ya gani. Ɗauka yayi gabansa ne yanke ya faɗi. Da sauri ya bankaɗe shafin farko inda ake cewa a safiyar yau ne Jidda ita da Barde tsula tsiyarka ka gama lafiya suka caccaki ɗan takarar shugaban ƙasa. Inda suka bayyana wa al'umma cewa asibitin koyarwa na jami'ar AI Geza Teaching General Hospital ya daɗe yana kashe rayukan al'umma sakamakon ma'aikatansa ba ƙwararru ba ne. Saurin rufe jaridar ya bai ƙarasa karantawa ba. Wace ce wannan Jidda Woman Leader? Dole nemo ko ita wace ce. Ɗaukar waya ya cikin sauri ya shiga kiran Hamisu, bugu ɗaya ya ɗauka cikin girmamawa yake gaishe da shi. Amsawa Ashraf ya cikin natsuwa kana ya ce masa, "Hamisu, ka duba jaridar Ciki da Gaskiya babi na biyu ka binciko min wace ce suka fira da Barde. A ina take? Zan ɗauki komai amma ban da shari da taɓa martabar iyayena da addinina." Cikin ladabi daga can ɓangaren Hamisu ya ce masa, "To an gama ranka ya daɗe."
Katse wayar yayi daidai da isowarsa gaban wani tafkeken gida. Daga gani ka san mai gidan ba ƙaramin attajiri ba ne. A ƙofar gidan suka yi fakin, fitowa ya shiga cikin gidan. Cikin takunsa na ƙasaita yake tafiya har ya isa ƙofar da za ta sada shi da falon mahaifin nasa. Cire takalminsa ya shiga bakinsa ɗauke da sallama. Samun mahaifin nasa ya kishingiɗe gabansa kayan marmari ne. Ga ƙira'ar karatun Alƙur'ani. Ɗaukar remote mahaifin nasa ya kashe karatun cikin fara'a ya ce masa, "A'a, sanninka da zuwa uban masu gida." Zama Ashraf ya cikin ladabi da murmushi ya ce masa, "Barka da warhaka Abba, da fatan ka tashi lafiya." Tashi zaune mahaifin nasa ya shafa kansa ya ce masa, "Lafiya ƙalau Ashraf, ya iyalan naka?" Ƙasa Ashraf ya da idanuwansa, don ƙaramin aikin mahaifinsa ne ya iya gano wani hali yake ciki. Murmushin ƙarfin hali Ashraf ɗin ya kana ya ce masa, "Alhamdulillahi, na same ku lafiya Abba." Tufa mahaifin nasa ya zukura kana ya ɗago ya kalle shi ya ce masa, "Lafiya ƙalau, ɗauko waccan jakar." Tashi Ashraf ya ɗauko ya ajiye a gaban mahaifin nasa. Abba buɗewa yi wani daɗaɗɗen hoto ya ɗauko ya miƙa wa Ashraf. Amsa Ashraf ya duba, gabansa ne yanke ya faɗi. Hannunsa na dama a cikin hoton ya tabbata mahaifinsa ne, na hagu kuwa kamar su ɗaya sak tamkar an zana shi lokacin yana yaro. Ɗauko wani kaya Abba ya yi a cikin akwatin na sojoji ya lumshe idanuwansa. Tuni ƙwallar da ta cika kurmin idanuwansa ta samu damar zubowa. Cikin kiɗima Ashraf ya miƙe tsaye ya ɗauko tishu ya miƙa wa mahaifin nasa. Ƙin amsa Abba ya ce masa, "Muhammad, gwara ka bar ni ne kukan da na jima ina so in yi. Muhammad, wannan na gefen nawa shine mahaifinka, ba ni ne na haife ka ba." Cikin kiɗima Ashraf ya juya ya kalli abban nasa, buɗe baki zai yi magana Abba ya ɗaga mai hannu ya ce masa, "Dalilin kuwa da yasa na faɗa maka haka, na san zuwa yanzu ka mallaki hankalin kanka. In za ka tuna lokacin kana yaro har zuwa girmanka, ba na barin ka raɓi kowa a cikin gidan nan har da matana. Babban tashin hankalin da na shiga lokacin da ka kawo min Fadila a matsayin matar da za ka aura har istihara na yi. Sai na ga babu makawa sai an yi auren nan, shi yasa sai na haƙura ka aure ta." Ɗan nisawa abban ya daga zancen ya yi ajiyar zuciya ya cije leɓɓansa kana ya ce masa, "Ashraf, shekara 45 baya, Muhammad Yusuf Maɓaya shine asalin sunan mahaifinka. Mahaifinka ɗan asalin ƙaramar hukumar Maɓaya ne da ke Geza. Aiki ya kawo mahaifinsa Geza. Buzu ne, inda ni kuma mahaifina Babarbare ne. Mahaifinka Muhammad Yusuf amini na ne kud da kud. Haka muka taso cikin so da ƙaunar juna. Haka ma mahaifanmu aminai ne, sai an faɗa maka sannan zaka gane cewa mu ba 'yan uwa ba ne. Da muka gama sakandare ni na zaɓi law, inda na tafi jami'ar Ibadan da ke Najeriya na je na karanci law. Shi kuma sai ya zaɓi zama soja. Sai da aka kai ruwa rana tukunna aka ƙyale sa tare da binsa da addu'a. Cikin hukuncin Allah muka fito da sakamako mai kyau bayan mun gama. Ni na samu aiki a kotun musulunci da ke garin Geza, inda shi kuma suka tura shi barikin sojoji ta Afirka ta Kudu. Ba don iyayenmu sun so ba haka suka haƙura ya tafi. Ni kuma babu daɗewa bayan mun gama makaranta na yi aure, amma shi Muhammad babu zancen aure a rayuwarsa. Don ko waya muke yi idan na ce mai yaushe zai yi aure, sai ya ce sai Allah ya nufa. A haka har matata Sauda ta samu ciki Muhammad bai dawo ba. Ko sau ɗaya Muhammad bai taɓa bani labarin takurawar da shugabanninsa suke mai akan riƙon gaskiya da amanarsa ba. Cikin Saudatu ya girma, wata ranar Litinin ta haihu amma ɗan bai zo da rai ba. Ko da jin hakan sai Muhammad ya dawo gida hutu. Amma abin mamaki duk wannan kyan nasa ya yi baƙi ya rame. Na yi tambayar duniya ya faɗa min me ke damun shi, sai ya ce min tension ɗin aiki ne. Kwanansa 2 ya je maɓaya tare da ni mun zaga danginsa sosai. Ana haka ya haɗu da Khadija, ba a daɗe ba aka yi musu aure ya ɗauke ta suka tafi inda yake aiki. Mahaifiyarta ba ta son auren saboda ƙanƙantar shekarunta. Sai dai kuma Ubangiji ya riga ya nufa da matarsa ce. Tafiya ta yi nisa tun muna samun su a waya har abu ya faskara. Mahaifin Nadiya wato matarka shi ma soja ne. Don haka da na ji ya zo sai na wanke ƙafafuwana na tafi unguwar Ɗan Burma. Sallama ne a ƙofar gidan shiru ba a amsa min ba. Ƙara sallama ne nan ma haka zalika sai na ji shiru. Wuru-wuru na shiga yi domin in nemi yaron da zai shiga yi min sallama da shi. Gabana ne yanke ya faɗi. A lokacin da kunnuwana suka jiye min baƙin labari. Wato mahaifin Nadiya ne matarka ya fito yana waya yana cewa Oga ya tura Kanal Muhammad Yusuf Maɓaya yaƙin tsibirin birnin Nandi. Amma da biyu ya tura shi, in ya je can ba zai dawo ba, kashe shi za a yi. Shi yasa zai jagoranci yaƙin tsibirin birnin Nandin.
Ban san me aka ce mai daga can ɓangaren ba, na ji dai ya bushe da wata mahaukaciyar dariya. Muhammad Ashraf. Da baya da baya na juya, ban zame ko ina ba sai tashar mota. Wato tashar mota wacce za ta kai ni Najeriya. Kwana 4 na ɗauka ina tafiya kana na isa Afirka ta Kudu. Da yake lokacin da aka yi bikinsa da Khadija tare da ni aka je, na san gidan. Sallama ne, Khadija ce ta fito da tsohon ciki ta buɗe min ƙofar. Har ƙasa ta durƙusa ta gaishe ni, na amsa na ce mata, "Lafiya kwana 2 bana samun wayar mai gidanki?" Hawayen da take riƙewa ne suka samu damar kwaranyo mata, ta kalle ni ta ce min, "Yau wata guda kenan da tafiyarsa birnin Nandi. Ni ma tun ina bugawa ina samu ba a ɗagawa har ta daina shiga." Nan take gabana yanke ya faɗi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kalmar da na dinga faɗa kenan. Wata baƙar mota ce ta tsaya a gaban gidan nasu yayin da wasu suka fito da shi riƙe da cikinsa. Iya wani irin fari ƙal da shi, ya rame sosai. Tambayar su muka, suka ce sun tsince shi ne a gaɓar tekun Siddi. Sun duba jikinsa suka ga information ɗinsa. Godiya muka yi musu kana suka tafi. Inda suka ajiye mana wannan akwatin da take gabanka yanzu, Ashraf. Wato Ashraf, tashin hankali da ɗimuwa ya sa mahaifiyarka a take nan ta fara naƙuda. Maƙwabcinsu da matarsa tare muka haɗu muka kai Muhammad asibiti. Kana muna tsaye a cikin asibitin muna kallo aka haife ka, nan aka kawo Muhammad kai gunsa. Duk hali irin na ciwon da yake ciki, hakan bai hana shi ɗaukaka ya sa maka albarka ba. A wannan ranar Muhammad na ga baƙar rana. Dawo min da kai ya damƙa min amanarka da ta Khadija da kuma jakar da ya dawo da ita ya cika da kalmar shahada. Iya firgici na shiga a wannan rana, haka Khadija ita ma mahaifiyarka tana ji ta rasu ta bishi. Haka muka dawo da gawarsu gida aka binne su. Gidan su Nanna sun shiga tashin hankali domin iya shi suka mallaka a doron duniya. Binciken likitoci ya bayyana cewa bayan an harbe shi, kana kuma aka yi masa wata allura guba, a hankali a hankali take mamaye jiki. Sai dai kawai a ga mutum ya mutu. Haka na ɗauki ragamar komai ta rayuwarka domin ban ba wasu nan na kai ba. Ni ne nake kulawa da kai, babu ruwan Saude da kai. Akwai lokacin da har sakinta ne sakamakon ture ka da ta ka faɗi. Shi ne sanadiyar wannan ɗingishin da kake yi. Ka ba a hankali Ashraf, ban ce lallai sai ka faɗa min abin da ke faruwa da iyalinka ba. Amma jikina yana bani akwai wata manufa da ya sa mahaifin Nadiya ya baka ‘yarsa, bayan kuma baya son mahaifinka. Da haɗin bakinsa aka kashe sa da wasu manyan ƙasan nan. Na fara bincike abin sai ya faskara, direct aka aiko min da takarda daga fadar shugaban ƙasa cewa in janye hannuna daga batun kisan Kanal Muhammad Mabaya. Ban daddara ba na ci gaba, sai da suka yi min barazana da kai sannan sai na haƙura. Mutanen gidan nan ma kansu ba abin yarda ba ne. Saboda ko suna san in suka samu dama wallahi sai sun aika ka lahira, Ashraf. Wata irin sarƙaƙiya ce ke tare da kai. Ban so ka shiga siyasan nan ba, Ashraf. Sai dai na fahimci burinka ne. Ɗagowa Ashraf ya idanuwansa ya jajir, jijiyoyin kansa sun fito raɗa-raɗa, da ƙyar ya iya buɗe bakinsa ya ce, "Abba, jininsa ba zai taɓa salwanta a banza ba. Insha Allahu sai duniya ta san waɗanda suka kashe shi. Ƙasar nan an gina tubalinta a rashin gaskiya. Duk wanda zai yi gaskiya ɓatar da shi ake yi." To masu sauraro, duka-duka a nan za mu dakata, sai mun ƙara saduwa da ku a shiri na gaba. Kuma ku biyo mu domin jin wacce sarƙaƙiya ce take tattare da rayuwar Ashraf. Shin wane ne mahaifin Nadiya matarsa? Sannan shin ita ma Nadiya tana da wani buri ne akan Ashraf ɗin? Ku biyo mu kawai domin jin yadda za ta kasance. Haka zalika ku bayyana mana saƙonnin ra'ayoyinku a comment section. Ku yi mana liking sai ku yi mana sharing zuwa group ɗinku na WhatsApp. Ni ce da taku a koda yaushe Shamsiya Salihu Sharif, sauran nishaɗi.